Akan wannan ka bari sabon sati idan muka zo karatu, insha Allah. Tambaya ta gaba. Na'am. Wai shin addu'a bayan sallah aba ce mai kyau ko ba ta da kyau? Addu'a ibada. Addu'a ibada ce. Ina zuwa, ban kare ba. Addu'a ibada ce. Shi tambayinsa, idan aka idar da sallah a kullum hamsu salawat, mutum zai iya addu'a? Sai mu ce salloli na nan kashi biyu. Akwai salloli na farilla, akwai sallolin nafila. Addu'a kuma kashi biyu ne. Akwai du'a'u ibada, akwai du'a'u mas'ala. Idan mutum ya idar da sallan farilla, abin da aka sa shi ya yi shine du'a'u ibada, zikirai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar tun daga astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam da sauransu har zuwa ƙarshe, subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar har zuwa ƙarshe. Duk waɗannan sun shiga a cikin wato abin nan du'a'u ibada. To su aka sa mutum yi a bayan kowace sallan farilla. Ita du'a'u mas'ala, ya Allah na roƙe ka, ka bani lafiya, ya Allah na roƙe ka, ka azurta ni, ya Allah na roƙe ka, ka yi min kaza. Ita ce du'a'u mas'ala. Ita ana shigar da ita ne a cikin ibada, a cikin sallan ake wannan, a cikin sallah ake wannan. Ayo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya, a ina za a sako du'a'u mas'ala? Manzo Allah ya ce wato idan aka zo fita daga sallah bayan tahiya an gama komai sauran sallama, manzo Allah akwai addu'a da ya koyar, Allahumma neman tsari ga abin da Masihid Dajjal da mene farko addu'an? Allahumma inna a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Yace ka zo da wannan, in ya so sauran bukatunka na alkhairi, bukatunka ko na sharri ko sharri, duk ka zo da su a nan. Kana gama nan, kana gamawa daga nan sai ka sallame. Ka shigar da su a ina kenan? A cikin sallah. Haka kuma wato a wurin sujada, da mutum kayi sujada sai ka roƙi abin da kake so a cikin sallah. Manzo Allah ya koyar da wannan. Amma bayan sallan farilla mutum ba zai zauna bayan sallan farilla a can wato shekaru 20 ko 30 da suka shuɗe, da muka tashi muka samu abin nan, wato ubanninmu abin da suka saba yi, da an idar da sallah liman zai juya bayan du'a'u ibada sai a fara du'a'u mas'ala, ya ɗaga hannu, jama'a su ɗaga hannu, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, Allahumma hadina fi man hadait, Allah kai mana kaza. In an ƙare larabcin a zo da yare ko abin nan Hausa ko Fullanci ko Zabarmanci, a zo a yi a ƙare, sa'annan a shafa addu'a a watsi. Malaman sunna Allah saka musu da alkhairi, farkon abin da suka tashi yaƙa, suka hana wato Liman ya zauna, wato bayan sallama ya juya ya addu'a, mutane su amsa. Mutane suka zo suka fahimci, domin sun nuna wa al'umma cewa manzon Allah bai taɓa yi ba. A idar da sallah liman ya juya yana addu'a, sahabbai wato abin nan suna, manzon Allah ya juya yana addu'a, sahabbai na amin, ba taɓa samun wannan ba. Mutane sun fahimci wannan, limamai sai suka hannu. To yanzu abin da mutane ba su fahimci ba da yawa daga cikin mutane shine da an idar da sallah sai kaga mutum ya ɗaga hannu yana addu'a, ya Allah kai min kaza, ya Allah kai min kaza. Malamai sun tabbatar da cewa wannan ma manzon Allah bai yi ba. Idan mutum na da buƙatar yin wannan, suka ce bayan sallan farilla aka ce fa, ka fahimci sa na ce da kai ibadar sallah na nan kala biyu, akwai ta nafila, akwai wato abin nan wajibai, farillu. Bayan farillun ne sallar azafar da la'asar, magariba, lisha, asubahi. Ba za a idar da sallah kana sallamewa ka ɗaga hannu kana addu'a, wato ya Allah kai min kaza, ya Allah kai min kaza ba. Ina aka so ka gabatar da su? A cikin sallah. To kai da ke son ka ɗaga hannu, ya Allah kai min kaza, ya Allah kai min kaza a cikin addu'anka, a ina za ka yi su? Suka ce a bayan sallar nafila. A bayan sallar nafila. Yanzu gashi za mu yi sallar lisha. Da an tashi an idar da sallah, aka yi azkar aka ƙare, ba a sa ka ba, a sa liman ba, kai ma mu ma ba a sa ka ba. Liman ba zai juya ya muku addu'a ko amsa ba. Sa'annan ɗaiɗaikun ma'amu ba za su ɗaga hannu suna addu'a du'a'u mas'ala ba. Duk mai bukatan du'a'u mas'ala, ƙofa na buɗe, amma da sharaɗi ya tashi ya yi sallar nafila. Da ya yi sallar nafila, ƙofa na buɗe, daga hannu ya yi duk addu'an da yake so na mas'ala. Ina fata an gane. Da ayi da sallar lisha yanzu, abin da za ka yi shine wato istighfari, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, taba har zuwa ƙarshe. Da ka gama wannan, kana doguwar addu'a da za ka yi, tashi ka yi nafila. Kana gama nafila, a cikin nafilan ma ka yi addu'anka. Idan ka gama kuma, ƙofa na buɗe, ka ɗaga hannu ka yi addu'o'inka na wato bukatunka na yau da kullum. To saboda haka a taƙaice, wato yin addu'a ta mas'ala, addu'ar bukatanka ta yau da kullum a bayan sallan farillu, ba nan za ka yi su ba, ka yi su a cikin sallan. In fillanci za ka yi, idan ka yi sujada ka yi, in zabarmanci ne ka yi, in Hausa ne ka yi. Da ka gama tahiya, kamin ka yi sallama, ya Allah na roƙe ka, ka rufa min asiri, Allah ka sa an gama lafiya, Allah ka yi min kaza, Allah ka yi min kaza, Allah bashi sun yi min yawa, Allah ka rage min bashi, Allah kuɗi sun makale, Allah ka fido da su. Sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Saboda haka liman idan ya fahimci wannan, shi liman zai yawaita, zai tsawaita. Ma'amu idan ka ga liman na yawan tsawaici kamin ya sallame, to addu'a yake malam. Kaka saura kawai kai shiru kana jira ya sallame kawai ka sallame, kai ma kai addu'an. Yanzu kaddara ana idar da sallah, menene fatar mu? Ibadar sallar da mun idar da ita, menene fatar mu? Allah ya karɓa. An karɓa, an wuce da ita. A cikin ta me ke cikin ta? Addu'o'i da ka gabatar. An tafi da sallan, an tafi da ibadun, wato abin da ka roƙa. Amma sai kai ka zauna a cikin sallan baka yi addu'a ba. Shaida aka ƙare, bayan mala'iku sun tattara sallolin sun wuce, sannan ka ɗaga hannu. Sa'annan ka ɗaga hannu. To saboda haka idan dai ka tashi ɗaga hannu, ba a ce da kai, ina fatan a fahimci, ba wai an ce da kai addu'a haramu ba ne. Maganar da muke yi a nan, sallar nafila da sallar farilla, a ina ake du'a'u mas'ala? Muka ce a bayan sallar nafila. A bayan sallar farilla fa du'a'u ibada ake yi. Addu'ar bukatunmu na yau da kullum muna gabatar da su ne a cikin sallan farilla. A bayan sallan farilla sai mu yi du'a'u ibada. Idan muna son mu gabatar da su kuma bayan idar da sallah, Sai mu yi nafila a bayan sallar nafila, sai mu gabatar da su. Wallahu ta'ala a'lam. Amin.